An kama tsohon sojan ƙasan Isra'ila da leƙen asiri da kuma ɗaukan bayanan sirri don ya tura wa intelligence unit na ƙasan Iran. Ya yi aiki a Classified Military Unit a ƙasan Isra'ila, inda Isra'ila Police Defense Ministry da kuma Shin Bet Security Agency ne suka kama shi, inda suka tura shi kotu a Tel Aviv Court a July 16 na wannan watan, wato 16 ga wannan watan aka kai ƙaransa, aka kai shi kotu saboda a yanke mishi hukuncin laifin da ya yi na leƙen asiri da kuma ɗaukan sensitive information ya tura wa ƙasar Iran. An gano cewa ya yi aiki a Classified Military Unit, sannan bayan ya bar aiki sai aka gano cewa yana yawan waya da intelligence unit na ƙasar Iran, inda yana ɗaukan wasu sensitive informations, wani muhimmin labari yana kai wa ƙasan Iran, har ma suka nemi cewa idan da hali suna son shi ya ƙara ɗaukan wani aiki, wani sojan aiki, saboda ya ringa ba da bayanan sirri wa ƙasansa da kuma wani wurin da suka so ya ringa ɗauka saboda a ringa biyan shi kuɗi. Kwatsam, according to Shin Bet Security Agency, suka ce ranar da ya tura ko zai tura wannan labarin bayanan sirri, a ranar aka kama shi, inda aka kai shi kotu. Yanzu ana jiran a yanke masa hukunci akan bisa laifin da ya yi. To, wannan ba shi ne na farko ba, shi ne na ƙarshe ba. Sojojin ƙasan Isra'ila an kama su yanzu wanda suka kai fiye da 20 wanda aka kama su, fiye da 20 wanda aka kama su suna ɗaukan bayanan sirri, ana biyan su kuɗi mai yawa, suna ɗauka suna ba wa ƙasan Iran saboda kuɗi, ana ba su kuɗi, ana musu alƙawarin cewa za a ba su kuɗi mai yawa, sannan suna ɗaukan. Kwanaki ma an kama wani wanda yake lura da Terminal High Air Defense System, wato Arrow system, wanda ake kiran shi air defense system, wanda yake controlling ɗin shi, an kama sa, wanda shi kuma ya ba da wani information wa ƙasan Iran yadda za su yi su gano yadda za su gama da air defense na ƙasan Isra'ila. Wato za su gama da wanda ake kiran shi Iron Dome, wanda za su gama da Iron Dome. Ya ɗauki information na farko ya tura, na biyu sai aka kama shi, amma dai an tura masa kuɗinsa. To, kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran suna da intelligence fa, sai dai su ba su cika bayyana ba ne, kamar yadda ƙasan Iran suke cewa suna da Mossad, suna da Mossad agency. Ƙasan Iran ma su ma suna da intelligence nasu da suke contact ɗin mutane da ƙasan Isra'ila, wanda suke zuwa su musu aiki kuma a biya su su faɗi sensitive information a ƙasan. Bayan sun faɗi sai a ɗauki kuɗi a ba su, suna aiki a ƙasansu. Waɗansu suna tunanin cewa Yahudawa ma su ma suna karɓan kuɗi su yi aiki su ba da bayanan sirri wa ƙasansu kuma akwai hari a gun. Yawanci information da ƙasan Iran suke samu, suna amfani da sojojin Isra'ila Occupation Forces ne wurin ba da bayanai wa ƙasansu saboda a kai hari. Allah sa mu dace.